أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu ararrai, ya kama wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a, wacce ta yi daidai da 20 daidai ga watan ɗaya, watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1441. Kamar yadda kuka sani, muna karatu ne a wannan littafi, littafin Mulakhas Adabiz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rasu hijira na da shekara 1420 daidai, kuma wanda babban malami Malam Abubakar bin Amin bin Suleiman Al'anshawi yewa talhisi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Kamar yadda kuka sani, muna karatu ne a wannan littafin a matsayin goron sallah, kuma mun kwana ne shafi na 10 ko? Yau za mu tashi a wannan shafi ɗin insha Allah, gaba na 7 kenan. Malam yana mana bayani game da hukunce-hukuncen walima. Mun ji menene ake ce mishi walima, sannan da waɗansu ababe da malam ya ambata ƙarƙashin wannan babi ɗin. To za mu tashi adabu ijabati da'awa ilal walima, ladubban amsa kira zuwa walima. Idan ka gayyace ka zuwa wurin walima, to ladubban da ya kamata a kiyaye, da kai wanda kai kira ɗin da kuma wanda aka kira, su ne za mu ji wa'yansu irin ladubba ne malam ya zayyano mana, za mu ji su. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Malam ya ce wa yajibu alaman du'iya ilaiha, yana wajaba ga wanda aka kiraye shi zuwa ga walima. Ɗan uwanka ya gayyace ka, ya yi wani abinci, ya kira ka domin a ci wannan abincin, ba shine walima ba jama'a? Idan aka ce walima, shine a kira mutum zuwa cin abinci, shine walima jama'a. To ɗan uwanka ya shirya abinci ya gayyace ka, dalilin da ya sa ya shirya abincin, ƙila ya samu promotion ne a wurin aiki, ƙila ya ci jarabawa ne, a'a, kawai domin ya samu lada ne. Domin an tambayi manzon Allah, ayyul Islami khairun, a musulunci wani abu ne ya fi zamowa alkhairi? Annabi ya ce an tuɗe ima ta'am. Da aka a tambayi annabi sai ya ce ka ciyar da abinci. Ciyar da abinci yana janyo lada mai yawa jama'a, musamman a irin wannan hali da ake ciki. Ɗaiɗaikun gidaje ne ake cin abinci sau uku, gafata mala, a irin halin da ake ciki. Al'umma suna cikin talauci. Allah ka yaye mana. Shine a nan malam ya ce wa yajibu alaman du'iya ilaiha, yana wajaba ga wanda aka kira shi zuwa ga walima, ay yahduraha, to ya halarci wannan walima ɗin. Inda aka kira ka, ka ansa kira, ka je. Jama'a mun gane? Idan akwai dalilin da yasa ba za ka je ba, ka kira wanda ya gayyace ka ɗin, ka faɗa mishi dalili, ka ce ba zan samu daman zuwa ba. Amma in dai an kira ka, wajibi ne ka amsa kiran, dole ne, wajibi ne. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaito, annabi ya ce fukkul ani, fukkul ani, ku yi ƙoƙari ku fitar da Dan uwanku wanda kafirai suka kama, shine ma'anan fukkul ami. Ku fitar da wanda aka kama. Kafirai sun kama ɗan uwanku a matsayin bursuna, to ku tara kuɗin da za ku je ku kwato shi daga hannunsu, ko kuma za ku fanshe shi daga hannunsu. Wajibu da'i, annabi ya ce ku amsa kiran mai kira. Idan an kira ka wajen walima, to ka amsa kira. Wa ajibu filu amri ne, ku amsa kiran wanda ya kira ku wajen walima. Wa udul marid, annabi ya ce ku je ku gaida mare lafiya. Idan ɗan uwanku bai da lafiya, ku je ku gaishe shi. A wani ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ruwayan Muslim, ya ce idza du'iya ahadukum ila walimati ursin, idan aka kirayi ɗayanku zuwa ga walima na biki, falyajib, ya amsa. Kaji falyajib, da wannan ne sai Malam Albani ya ce wa yajibu ala man du'iya ilaiha, wajibi ne ga wanda aka kira shi wajen walima ay yahduraha. Kar ka noke ka ce ba za ka bi ka je. Idan ba za ka samu daman zuwa ba, to ka kira shi, kai mishi fatan alkhairi, ka faɗa mishi dalilin da yasa ba ka samu daman zuwa ba. Jama'a, kun gane? Wayan bagi an so ayyujiba, idan an kira ka wajen walima ka amsa kira, walau kana sa'iman, koda kana azumi. An shirya abinci, an sa ka cikin waɗanda aka gayyata, to gafarta malam, ko kana azumi, ya dace da ranar Alhamis ne ko ranar Litini ne, in an gayyace ka sai ka je ko kana azumi. Jama'a, kun gane? Dalili akan wannan gaban, saboda faɗin manzon Allah a ruwayan Muslim, annabi ya ce idza du'iya ahadukum ila ta'amin, idan aka kirayi ɗayanku zuwa ga abinci, falyujib, to ya amsa. An gayyace ka, wani ya shirya walima ya kira ka, to ka amsa ka je. Fa in kana muftiran, idan ya kasance baka azumi a ran da ya kira ka waliman, falyat'am, ka ci abincin. Wa in kana sa'iman, idan ya kasance kana azumi, falyusalli, annabi ya ce to sai kai addu'a, kai addu'an fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka, ni alhamdulillah ina muku fatan alkhairi. To alhamdulillah, yanzu ma gafata malam an hutashe ka, kana zuwa gafarta malam ko kana azumi ne akwai tek shi kenan. Ba haka ba ne? Jama'a, mun fahimci wannan? A wani ruwayan na Imamu Muslim dai, annabi ya ce idza du'iya ahadukum ila ta'amin, idan aka kirayi ɗayanku zuwa ga abinci, falyujib, to ya amsa. Fa in sha'a ta'ima, in ka je abincin ya burge ka, ka so to ka ci, in ka so cin abincin ka ci. Wa in sha'a kuma, in ka ga dama bai burge ka ba, taraka, to ka bar abincin. Amma ka ce an cika gishiri, an cika magi, ko magi bai ji ba, wannan ba daidai ba ne. Su wanda suka yi abincin sun iyakan bakin ƙoƙarinsu, ka yaba musu, kaman kushe ne gare su. Kai kuma Ahlus sunna ne. Shi kuma manzo Allah ma aba rasulullah ta'aman qattu, da dai annabi bai taba aibanta abinci ba. In ishtahahu akala, idan ya burge shi ya ba shi awa sai ya ci. Idan kuwa ba zai ci ba, to baya kuma faɗin mummunan magana game da abincin. Jama'a, mun gane? To wannan shine ɗabi'a ta Ahlus sunna. Amma wanda zai zo ya ce me aka yi, ku kenan kaza, ya dinga aibanta abincin, ba daidai ba ne. Jama'a, kun fahimci wannan? Saboda haka idan kana azumi aka gayyace ka, to ka je. Idan ka ga dama ka ci abincin shi kenan, in ba ga dama ba kawai sai kai addu'a ya wadatar. Gaba na 31, malam ya ce walahu ayyufṭira, shi wanda aka gayyace shi wajen walima sai ya kasance gashi yana azumi, to ya samu ayyufṭira, ya karya azumin nan. Ya samu ya karya. Idza kana mutatawwi'an fi siyamihi, Amma idan ya kasance azumin taɗawu'i yake, azumin nafila ne, azumin neman lada ne. Jama'a kun gane? Azumin alhamid da litini ne, azumin ayyamul bid ne, sai ya kasance a ran da aka gayyace ka kana wannan azumi, to ka samu ka karya. Malam ya ce wala siyama idza alaha alaihi da'i, musamman ma idan wanda ya gayyace kan ya takura maka ka ci, to kawai babu komai ka ce a kawo, kai ma kawai sai ka ci. Jama'a kun gane? To sai mutum ya rama bayan ya ɗauki azumin, yanzu gashi ya karya, ƙila ƙarfe 2 ne aka gayyace shi ma walima, wani ma bayan la'asar ne, to yanzu ya rama ranan. To a nan ne malamai suka yi saɓani, waɗansu suna ganin sai ya rama, waɗansu suna ganin ba zai rama ba. Wanda suka ce ba zai rama ba sun kafa hujja da hadisin annabi. Annabi ya ce as-sa'imu al-mutatawwi, kaga mai azumi wanda yake yin azumin taɗawu'i, azumin nafila, amiru nafsihi, shine shugaban kansa. In ya ga dama, in ya ga dama ba zai yi ba. In sha'a sama, in ya ga dama ci gaba da azuminsa. Wa in sha'a aftara, in ya ga dama sai rana ta raba ya karya azumin shi, kuma babu wanda ya sai ce don me. Haka nan kana da wannan zaɓin, ka wayi gari tun safe baka ci ba, ƙarfe 9 ba kuma ka jin yunwa, 10 ba ka jin yunwa, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 baka karya ba, kuma baka so ka ci abinci. Kai ka samu ka yi niyya ƙarfe 2 ko 3 ne ka ce kai ina azumi. Jama'a kun gane? Domin shi azumin nafila babu wanda ya ce sai ka kwana da niyyan yi. Azumin farilla ne annabi ya ce mallam yubayyiti siyam fil laili falaysa lahu siyam aw kama yaqul. Yace duk wanda bai kwana da niyyar yin azumi ko yayi azumi to bai da azumi. Azumin farilla kenan, amma azumin nafila ko da rana ne zaka iya ɗaukar niyya. Hadisin na Aisha ya nuna mana wannan. So da dama annabi yakan shigo gida bayan ya gama tattaunawa da sahabbai a masallaci, sai ya shigo gidan shi, ce akwai abinci? Wani lokaci sai su ce akwai, sai ya ci abincin. Wani lokaci idan ya tambaya sai a ce ba abincin, sai ya ce to ni ina azumi. Ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ya shiga gida, akwai abinci? A'a babu abinci, sai ce yana azumi. Kaga wannan shi ke ƙara nuna mana cewa ashe mai azumin nafila yana da dama ya ɗau azumi, kuma yana da dama ya karya. In kuma ya karya babu wanda ya ce sai ya rama. Duk da malamai sun yi saɓani, waɗansu suna ganin cewa sai ya rama, amma zance wanda ya fi ƙarfi ba zai rama ba, domin shi amiru nafsihi ne. Jama'a kun gane? Saboda idan an gayyace ka kana azumi, ka samu ka karya azumi, ka ci abinci ɗin nan. Musamman idan wanda ya gayyace ka yana kana jin nauyin shi, ya ce ka ci mana, kaga zai damu, to za ta bani sai ka ci. Jama'a kun gane? Allah ya taimake mu. Gaba na 32, wala yajibu alaihi qada'u dhalika al-yawm. Ga ma shi nan mun faɗi ko? Baya wajaba gare shi sai ya rama wannan ranan da ya karya din. Bai wajaba gare shi sai ya rama ba. Kun fahimci wannan? Bai zama wajibi gare shi sai ya rama ba. Duk da akwai saɓanin malamai, waɗansu suna ganin sai ya rama. Amma shi babban malami Albani da yake cewa wala yajibu alaihi qada'u dhalika al-yawm, ya kafa hujja ne da hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Baihaqi ya ruwaito. Abu Sa'id ya ce sana'atu li rasulillahi ta'aman, Na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci, na shirya wa Annabi abinci. Su kaga mu yanda muke gayyato mutane zuwa ga walima ya sha bamban da lokacin sahabbai. Lokacin sahabbai kawai mutum zai samu wani lokaci ya gayyato Annabi ya zo ya ci abinci. Mu sai ana wali, sai ana biki. Ko? To su ko ba ana biki ba ne, ko kuma sallah. To su kowane lokaci ne idan mutum ya samu dama kawai zaka ga gayyato a ba suna. Ko ana gayyata mutane wajen suna? Eh? Suna yi? To kuna yi kenan. Eh, walima don an samu ƙaruwa. Wani ya ci jarabawa. To amma yanzu dai ba sa yi. Nawa nawa ne sun ci jarabawa sai dai su ce ina ka gani na samu credit guda 9. To amma gafata malam ko ka samu ka gayyato mu walima mana. A godewa Allah. Ko? Za mu fi ganewa. Hatta Ummu Sulaim ai takan gayyato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci abinci a gidanta. To Abu Sa'id ya ce sana'atu li rasulillahi ta'aman, na yi wa annabi abinci. Fa atani huwa wa ashabu, sai shi annabi da sahabbansa sai suka zo min domin su ci wannan abincin da na shirya musu. Falamma wudi at-ta'amu, yayin da aka ajiye abinci, kaga za a fara shigarwa kenan ko? Za a fara idgam. To kamil ko naqis? Kai daga jin wannan idgam ka san kamil ne. Jama'a mun gane. An zo da abinci an ajiye. Qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin mutanen, cikin sahabban annabi waɗanda suke tare da manzon Allah a wannan lokacin, sai ya ce inni sa'imu, ni ina azumi. Inni sa'imu, ni ina azumi. Ashe babu laifi idan an kawo abinci kai kana azumi ka ce gafata malam ni ba zan ci ba, dalili ina azumi. Ba yana nuna cewa baka yi don Allah ba ne don ka ce kana azumi. Domin da yana nuna cewa mutum ba don Allah yake ba da annabi ya take mishi birki. Sai ce inni sa'imu, ni ina azumi. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da akum akhukum, dan uwanku ne ya kiraye ku, wa takallafa lakum, kuma ya kallafa muku ku ci. Thumma qala lahu, sannan sai annabi ya ce afdir wa summa kanahu yawman in shi'ita. Ka karya wannan azumi, ka karya azumin nan. Ati'u Allah wa ati'ur rasul, kuma da duniya annabi yake yi, ka karya wannan azumin. Wa summa kanahu yawman. Ayin ana maganan girki kowa ya abin nan. Wato da za a kawo girkin ko wannan zai fi ganewa. Wa summa kanahu yawman, sai annabi ya ce sai ka azumci wani rana makwafin wannan ranan da ka karya in shi ita, amma an kaga dama. Kaga zaɓi ne, zaɓi ne, ba wajibi ba ne. To da wannan hadisan ne sai Albani ke cewa ba dole ba ne. Jama'a kun gane? Malam ya ce wala ya juzu huduru da'awa, baya halatta mutum da aka gayyace shi wajen walima ya halarci walima idza ishtamalat ala ma'asiyatin. Idan a wannan walima din wurin da aka gayyace shi akwai saban Allah, akwai sabo, akwai cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, kaga akwai saban Allah, ba haka ba ne? Akwai kiɗe-kiɗe da busa-bushe da raye-raye wanda za ka je ka kalla, to ka kallo ma kanka. Jama'a mun gane? To wannan in dai wajen walima akwai wannan ba za ka ba. Yau nawa nawa ake kiran mutane picnic a je ƙauyawa dai, iskanci da fitsarin da ake a wa'annan wuraren baya halatta. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? A cikin garin nan wani waliman ma da za a yi akan fara ƙarfe 10 na dare ne.
To sai illa ma sha Allah. Da ƙarshe kuma sai a kashe fitilla. To zan nan za a shedana. Duk mun san ana irin waɗannan. A su sukan kira cewa walima ne. Tun da daddare ne ma sai a ce dina ne za a yi. Duk wannan godiya ne ga Allah wai. To billahi lazi irin wannan auren ko an yi ba mun yi baki ba ne, amma baya jimawa za ka ga an tarwatse, domin an tona Allah a wannan auren. Sannan a ce ana neman zuri'a tsaye ba. Ta yaya? Ta yaya? Kun gayyato shedanu. Kai daga ganin yaran da suke zuwa wajen raye-rayen nan, daga ganin su kai ka san mataimakan shedan ne. Ba ka ganin mutanen kirki suna zuwa wajen wannan. Saboda ku ji tsoron Allah. Idan an gayyace ka a irin waɗannan wuraren walima akwai saɓon Allah, ba za ka ba. Shikenan. Ba kuma ka saba ma Allah ba. Hadisin da muka karanta shekaran jiya, wanda duk bai je wajen walima ba ya saba ma Allah, to a nan baka saba ma Allah ba. Domin Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Idan ka je ka yi taimakekeniya alal ismi wal udwan ne. Jama'a mun gane? Allah ka shiryatar da mu. Barin ƙara maimaitawa da kyau. Malam ya ce wala ya juzu hudurud da'awa. Idan ka tashi ka je ka faɗi ka ce malam ya ce mun karanta a cikin mulakhas Adabiz Zifaf. To babu laifi ka ce na yi sharhi. Eh mana, domin wani zai ce na ce, to gaskiya ne na yi sharhi. Idan ishtamalat ala ma'asiya, idan wannan bikin, idan wannan walima ɗin ya kasance akwai saɓon Allah a ciki, to baya halatta kai a matsayinka na wanda aka gayyata ka je. Kun gane ko? Illa ayya da inkaraha, sai dai kuwa za ka je ne amma kai a cikin birnin tarayyan zuciyanka wannan abin da ake na saɓon Allah za ka yi inkarin shi ne, za ka nuna wa al'umma wannan abin bai dace ba, akan haka za ka je, to shi kenan za ka je kai wa'azi ne. To ka ganin da kaman wuya. Eh? Wa muhawalata izalatiha, za ka yi ƙoƙari ne wajen gusar da wannan ɓarnan. Allah ya saka ma ustazai da alkhairi. A cikin garin nan an yi lokacin da idan ana kiɗa, to ustazai za su dirka a wurin. Bayan an yi ma mai kiɗan nasiha, idan bai ji ba, to zai rasa waɗannan kayan. An yi wannan lokacin. Eh? Ƙwarai da gaske. A cikin wani masu waƙa, sai da ya ma waɗansu ustazai waƙa saboda sun fasa mishi ganga. Ba suna yi ne da kansu ba, wallahi sai da aka ɗauki lasisi daga wajen 'yan sanda a wannan lokacin yana rubuce. Ba a yadda ba, mu ba mu yadda a mana kiɗa ba. Lokacin ƙungiyar da'awa tana tashi, ana da'awan yadda ya kamata. To amma yanzu sai hankali. Wani ma sai ya zo ya ce maka wallahi zan ɗan gangara nan ne, zai je ya tsaya ne a wurin. Fa in uzilat, idan aka gusar da wannan saɓan da ke wajen wannan walima ɗin, to shikenan babu laifi sai ka wuce ka je. Wa illa, in kuwa ba a iya gusar da wannan saɓan Allahn da ake wajen wannan waliman ba, wajabar ruju'u, wajibi ne kawai ka dawo, kar ka ƙara ka. Jama'a kun gane? Ƙarƙashin wannan akwai hadisin da Ibnu Majah ya ruwaito, hadisin Aliyu ɗan Abi Talib. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce sana'atu li Rasulillahi ta'aman.
Na shirya abinci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka ga dama ka ce sirikin Annabi, sirikin manzo Allah ya shirya wa Annabi mai abinci walima. In ka ga dama ka ce kani ga Annabi. Faja'a, sai manzo Allah ya taho. Fara'a fil baiti tasawir, yana zuwa sai ya ga a inda za a zauna a ci wannan girkin to akwai hotuna, shine tasawir, hotuna. Faraja, shigan da Annabi bai ba kenan, sai ya juya. Tun da ya ga akwai hotuna to bai zauna ba, bai ma shiga ba, sai ya juya. Aliyu ya ce, ƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya ma'aikin Allah, ma raja aka bi abi anta wa ummi, babana da mamana su zama fansa gare ka, menene yasa ka koma? Ƙala, sai Annabi ya ce, inna fil baiti sitran fihi tasawir, a ɗakin da za mu zauna na ga akwai wani labule, a cikin labulen akwai hoto. To ka sani, fa innal mala'ika la tadkhulu baitan fihi tasawir, mala'ikun rama ba sa shiga duk gidan da ko ɗakin da yake da akwai hotuna. Ya ku samari, kun ji, yau ɗakunan ku cike yake da hotuna. In ma dattawa ne sai kaga hatta hoton Obasanjo akwai. Kowane irin hoto aka yayo sai a manna ana ado. In dai kana son mala'ikun rahama su cika gidanku, to gafata mala a cire hotuna din. Sai ka ci ai mu mun ajiye na tarihi ne, hoton mai gidan ne. To gafata malam, idan tarihi ne yayi abin arziki ko ku yi abin arziki sai a sa sunan shi, babu laifi. Kun gane? Sai ku yi mishi waƙafi, ku gina masallaci ko ku gina makaranta ko burtsatsai, shikenan sai ku ce wannan waƙafi ne na wani, sai a ce za a je burtsatsin wani. Yanzu mutane nawa nawa ne a garin nan wanda suka yi abin arziki amma har yanzu ana ambatansu? Yanzu yara ƙananu, sai ka ji yaro ya ɗau jaka sai ya ce ai za shi magajin gari ne a garin nan, magajin garin za shi ga baki ɗaya. Shi yana so ya ce ne za shi makarantar magajin gari, haka ne? Ko kuma ya ce za shi masallacin magajin gari. Yau kaga sunan magajin gari gashi nan raɗau a bakin samari da 'yan mata da kuma dattawa da yara. Sunan bai ɓace ba, saboda ya zauna ya yi makanshi abin da ya kamata. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu wani koda ka zo da hoton shi kace ga magajin gari, shi ne ma gane shi, amma sunan gashi nan. Jama'a, an tuna da shi ko ana kan tunawa da shi ma? Ko ana kan tunawa da shi? Jama'a, kun fahimci wannan? To haka ka ɗauko wani rubur Mustapha Bawa, Allah ya gafarta musu. Kaga ya yi masallaci, ya yi taimako clinic, ya yi wajen kwamfuta, ya yi burtsatsai da dama. Yara za ka sun ce ai za ni Mustapha Bawa ne, asibitin yake magana. Za ni Mustapha Bawa ne, masallacin yake nufi. Za ni Mustapha Bawa ne, burtsatsen shi yake nufi. Amma ga shi ba shi a rayu. To gafarta malam, wani tunani, wani kaza, wani kaza, ba ka da lada ko da ka ajiye hoton an gani don an tuna, kuma ba abin da zai kara sai ma saɓan Allah da kai, domin ajiye shi saɓan Allah ne. Kuma almubazaranci ne kake cire kuɗi kake bayarwa ga masu ɗauka hoto su ɗauke ka domin kawai ka ajiye domin ado. Malamai sun jazanta suka ce babu komi idan mutum ya ɗauki fasfot kamar na makaranta, kamar na kaza, wannan babu laifi. Amma ajiye hoto a ɗaki na budurwa ne, naka ne, ballantana kuma na wancan diyos ɗin, wancan sakaran taso nan wanda zai yi aure ya je ya kalanda ya bayar da hoton matan shi. In kana neman mare kishi number one a layi na farko, ka samu wannan, ka gama samu. Jama'a, kun gane wannan? Ba daidai ba, ba daidai ba. Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka muna ɗaukan hotuna ne ba domin komi ba, ala babu darura.
Na hotuna na fasfot da sauransu. Ka ji manzan Allah wajen da aka gayyace shi akwai me? Akwai hoto. Shi yasa ya ce ba zai je ba. Wannan saɓon Allah ne. Allah ka kare mu. Saboda haka wannan kenan. Hatta Umar ɗan Khattab, wani daga cikin fastoci ya gayyace shi, ya ce ka zo ka kawo mana ziyara, ka zo cocinmu, mun shirya wani walima. Umar ya taso ya zo. Yayin da ya shiga wannan cocin sai ga akwai hotuna, kawai sai ya zami ya tafi. Sai da suka haɗu da wannan fasto ɗin, ya ce mun gayyace ka baka zo ba. Ya ce a'a, inna la nadkhulu kana'isakum, mu ba ma shiga cocinku ba don komi ba, min ajli suwarin latifiha, saboda hotuna da suke ciki. Ashe a matsayin ka na Ahlus sunna, din da ke da kai hoto ka kauce. Jama'a kun gane? Amma abun ban takaici, wallahi samari sukan kashe kuɗi maƙudai an da aka ce maka sallah ne, ko idan suka samu yarinya ballagaza kowane lokaci za su je su ɗauki hoto. Abun ban takaici, har su shiga inda ake ɗaukan hoton, ta shiga wani ɗaki ta canza kaya saboda rashin mutunci, kuma har su ɗauki hoto su dafa juna. Ba ka shafi jikinta ba, ka limshe ido wuta. Babban malami Imamul Auza'i ya ce lana da hulu walima, ba ma zuwa waliman da fi hatibulun, a wannan waliman akwai ganga. Duk waliman da yake akwai ganga, ana kada ganga, to ba ma zuwa, in ji Imamul Auza'i, ɗaya daga cikin malaman sunna. Wala mi izaf, ko kuma kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, in dai akwai su, ba ka ganin ƙafan ma'aurar. Ya ku ahalus sunna, kun ji ahalus sunna na farko. Saboda haka fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Kun ji, Allah ka shiryatar da mu. Na 34, wa yustahabbu liman hadara da'awa amran. An so ga duk wanda ya halarci wannan kiran da aka yi mishi wajen walima din, an so gare shi abubuwa guda biyu. Al'awwal, na farko, ayyad uwa li sahibiha, ka yi addu'a ga wanda ya kira ka wannan waliman, ka yi mishi addu'a, ka yi ƙoƙari ka haɗu da shi, ka yi mishi addu'a ba'dal faragi, bayan ka gama cin girkin. Sai ka gama ci sannan sai ka yi addu'a. Bima ja anhu sallallahu alaihi wasallam, kuma addu'an za ka yi mishi ne na daga irin addu'an da ya zo daga bakin manzan Allah. Annabi an gayyace shi walima, bayan ya ci waliman ga irin addu'o'in da yake wa waɗanda suka gayyace shi. Wa huwa anwa'un, addu'o'i ne mabambanta, suna da yawa. To duk wanda ka samu ka ɗauki guda ɗaya ko biyu, alhamdulillah. Ka yi ƙoƙari in ka gama cin waliman, to ka yi da larabcinta, ka yi addu'an yanda take, yanda ta fito daga bakin annabi. Na farko kenan, ka ce Allahumma ghafir lahum warhamhum wa barik lahum fi ma razaqtahu. Shikenan ka mishi wannan addu'a. Allahumma ghafir lahum, ya Allah ka gafarta musu wanda suka shirya mana wannan walima. Warhamhum, ya Allah ka ji kansu. Wa barik lahum fi ma razaqtahum, ka sanya albarka cikin abin da ka azurta su da shi. Jama'a mun gane? Ko kuma ka ce Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Kana gama cin girkin kai, alhamdulillah alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. To sannan sai ka ce Allahumma at'im man at'amani, ya Allah ka ciyar da duk wanda ya ciyar da ni, wasqi man saqani, ka shayar da duk wanda ya shayar da ni. Jama'a kun gane? Ko kuma ka ce akala ta'amukumul abraru wa sallat alaikumul mala'ikatu wa aftara indakum as-sa'imuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan. Mutanen ƙwarai sun ci abincinku, mala'iku sun yi muku addu'a, sannan kuma masu azumi sun ci abinci a wurinku. Jama'a kun gane? Wannan kenan. Gaban farko dai yana so kai da ka ci abinci ka gama, to kai ma wanda ya shirya wannan abincin kai mishi addu'a ta musamman. Athani, na biyu, addu'a lahu wa li zawjihi bil khairi wal baraka. Sai kai mishi shi ango addu'a ta musamman da shi da matarsa, Bil khairi, Allah maɗaukin sarki ya sa su zauna zama na alkhairi da albarka. Wa fihi ahadithun, akwai hadisai masu yawa wanda suke nuna wannan. Al'awwal, na farko, sai ka ce barakallahu laka. Idan ka haɗu da ango sai ka ce to barakallahu laka, ka mishi wannan addu'a. Jama'a kun gane? Athani, na biyu, ko ka ce Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi bina'ihima, ya Allah kai musu albarka, saduwan da za su yi ka yi albarka a wannan saduwa din. Athalisu, na uku, alal khairi wal baraka wa ala khairin ta'irin. Ka samu kai wannan na uku, alal khairi wal baraka. Muna fatan wannan ƙulla aure da aka yi ya kasance an ƙulla alkhairi da albarka da alkhairi wanda zai zo ya game. Jama'a kun gane? Arrabi'u, na huɗu, barakallahu laka wa barakallahu alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Wannan shine addu'an da ake ma ango bayan ƙulla aure, an yi walima ko ma ba a yi walima ba dai an ƙulla aure, to wannan addu'a shine ake ma ango. Sai ka zaɓi ɗaya daga ciki, ko ka ce barakallahu laka, kaga wannan yafi sauƙi. Jama'a kun gane? Ko ka ce Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi bina'ihima, ko ka ce alal khairi wal barakati wa ala khairi ta'iri, ko ka ce barakallahu laka wa barakallahu alayka wa jama'a bainakuma fi khairin. Al khamis, na biyar daga cikin nau'ukan addu'an da ake yi, zaka ce barakallahu laka wa barakallahu alayka wa jama'a bainakuma ala khairin. Jama'a kun gane? Wannan duk shine ɗaya daga cikin duk addu'o'in da ake ka ɗauki guda ɗaya kai ma ango yayin da aka gama ɗaura aure aka ci walima, sai ka kanta musu wannan. Malam ya ce wala ya ƙulu birrafa'i wal banin. Idan ka zo kana murnan ƙulla aure ga shi ango, kada ka kuskura ka ce mishi birrafa'i wal banin. Birrafa'i wal banin, wannan taya murna ne wanda a lokacin jahiliya ake yi. A lokacin jahiliya ake. To musulunci sai ya hana idan ango ya aure ko idan mutum ya aure, to kada kai mishi murna, kada ka taya shi murna da irin wannan kalama, kada ka ce birrafa'i wal banin. To me ma'anan birrafa'i wal banin? Fata ne na alkhairi tare da samun ‘ya'ya maza, shine birrafa'i wal banin. Ina maka fatan alkhairi kuma da samun ‘ya'ya maza, saboda su a lokacin jahiliya ba sa son ‘ya'ya mata. Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani, wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab. Allah ce ala sa'a ma yahkumun. Saboda haka lokacin jahiliya su suna adawa da ‘ya'ya mata, ba sa son ‘ya'ya mata. Idan mutum aka haifa mishi ‘ya'ya mata, haka za ga ana zuwa ana mishi jaje. Mace ta haifi mace, sai ga ana mishi jaje. Kaga mutum ya mutuke fuska, zalla wajuhu muswaddan wa huwa kazim, yanda ka san leda in an sa a wuta haka zai tamuke fuska. Jama'a kun gane? Wani saboda rashin imani sai ya batta ta fara tasowa, sai ta fara kai abin buga misali, sannan sai a shirya ta, a yi mata, a ci mata ado, sai ya ɗauke ta, dama tuntune ya haƙa rami sai ya bizne ta. Saboda rashin imani haka zai dinga ɗaukan dutse yana jefa mata, sai ya ji ta daina motsi. Shi yasa Allah ya ce to duk wanda aka kashe ta, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin, wa idhal mau'udatu su'ilat, duk wanda aka yi mata irin wannan kisa, ita ce mau'uda, aka birne ta da ranta, in an tashi ne kiyama su'ilat, za a tambaye ta laifin me kika yi ma iyayenki, wani laifi kika yi musu? Saboda adawa da 'ya'ya mata, ba sa son 'ya'ya mata. To she ne idan ya aure sai a ce mishi bin rafa'i wal bani, fata ne na alkhairi tare da samun 'ya'ya maza. Mu ma yau irin wannan mummunan ɗabi'an ya shigo mana. Za ka ga maza da dama waɗansu ba sa son a haifa musu ‘ya'ya mata. Idan aka ce yau gashi matan shi ta haifi ɗiya mace, to bala'in safe daban, na rana daban, na yamma daban, saboda baya so. Kuma ka duba a ɗabi'un mutanenmu, Idan aka yi mishi haihuwa an samu mace, zai ce an fa samu mace, ba ma lalai ne faɗa maka ba. Sai ka ce me aka samu, sai ce wallahi an kuma ne. Amma idan namiji ne, ai an haihu wallahi an samu namiji maza, ba haka ba ne? Shi yana ganin wani ƙoƙari ne yasa ya samu namiji. Jama'a kun gane? Saboda aka gafarta malam, da macen da namiji duk halitta ne na Ubangiji. Kai dai ka roƙi Allah ya baka wanda za ka iya tarbiyyantarsu, domin tarbiyya shi ke da wahala yanzu. Kuma wallahi idan Allah maɗaukin sarki ya so ka da alkhairi, sai ya baka hanya na mai sauƙi, sai ya baka mamacin. Domin annabi ya ce duk wanda Allah ba shi ‘ya'ya mata uku, ya tarbiyyansu suka girma ya aurar da su, annabi ya ce haka za mu zauna gidan aljanna. Wata mata ce ko da biyu, annabi ya ce ko da biyu. Bawan Allah, a ce duk mutanen Zaria duk ‘ya'yanka ne kuma maza ne, ba mata ba miss, duk cikansu maza ne zalla, sai kai tarbiyyarsu kowa zama ustazu ma da cin alƙur'ani, wando nisfu saƙu ga suwaku. Jama'a mun gane, kowa mutumin kirki, kowa ma sha Allah tabarkalla, son kowa kin wanda ya rasa. To manzan Allah bai ce za ku zauna ka faɗa da ka faɗa da shi a gidan aljanna ba. A'a. Jama'a kun gane? Kun fahimci wannan? Wallahi muna nan makarantar Mahadiya ɗin nan, Allah ya gafarta mata. Kaji ɗazu muka buga misali, kaga aikin alkhairi gab da za ta rasu ta ce makarantar nan ta bar shi waƙafi. Lokacin da ko bayan rasuwanta ne ko kafin ta rasu ne, ta ce tana roƙo a sa sunan mahaifinta Baba Ahmad. Bayan kuma rasuwa muka ga a'a, kamata ya yi a bar shi a Mahadiya. Ita kuma akwai Baba Ahmad ko, amma Mahadiya ɗin kuma za ka ba shi. To a nan makarantar muna karantarwa da la'asar, wallahi wata baiwan Allah ta zo can wajen ta kira ni, ga ta da ciki, ta ce don Allah gafata malam ka sa ni a cikin addu'a. Na ce ban gane ba. Ta ce cikin nan idan na zo haihuwa Allah maɗaukin sarki ya bani ɗa namiji. Na ce ban gane ba. Ta ce ɗa namiji nake so ka sa ni a cikin addu'a, da almajiran su ma su sanya ni cikin addu'a. Na ce me ya faru haka? Ita ba tana son Allah ba ta ɗa mai tarbiyya ba ne, a Allah ya ba ta ɗa namiji kawai. Ta ce babansu, baban yaranta, shi ba son ‘ya'ya mata, kuma yau aurensu da suka yi ‘ya'ya huɗu duk mata ne. To ya ce mata wannan cikin da take ɗauke da shi in ta haifi ɗa ya mace to aurensu ya kawo ƙarshe. Na rantse muku. Saboda ka don Allah ka sa ni cikin addu'a. Take faɗa min bayan kwana biyu ta dawo, take cewa alhamdulillah Allah ya amsa addu'a an samu ɗa namiji. Sakaran naka yana shago yana kasuwa, aka kira shi aka ce mai gida matanka ta haihu. Ya ce ba ta haihu ba ne, me aka samu? Aka ce an samu ɗa namiji. Ya ce dama ta ga ina ƙyale ta ne yana ɗan. Ka duba wannan mummunan ɗabi'an har yanzu akwai masu wani. Haka ta malam, mata sun fi tausayi, mata suna da tausayi. Idan za ta ci sai ta tuna da iyayenta. Nawa nawa maza suke abin nan su samu su mamanta da iyayensu, nawa nawa. Amma ita duk inda take tana nan tana tunawa da iyayenta, iyayenta iyayenta ne. Amma namiji fa yana fa da shi ya sake, amma kuma zai je wajen maman shi, da Allah wallahi ba da ko dan abin da zan dan ci, ya kallallam yana fa da shi. Amma na dattijuwan sai ya saboda tsabagen rashin tunani da tausayi. Allah ka shiryatar da mu. Kama yaf'alu alladhina la ya'lamuna, kaman yanda waɗanda ba su da ilimi suke aikatawa. Fa innahu min amalil jahiliyya. Wannan a zo a yi wa mutum fatan alkhairi da samun ‘ya'ya maza aiki ne na jahiliyya.
Wa qad nuhiya anhu, haƙiƙa an hana, shari'ar musulunci ya hana wannan. Gaba na 26 ko ƙarƙashin shafi na 12, wala ba'asa min an taquma ala khidmatil mad'uwin al-arus nafsuha. Babu laifi ita karan kanta amarya yayin da za a yi walima ta taso da karan kanta ta rarrabawa su waɗanda aka gayyato, ta zo ta kakkawo musu abinci da abubuwan da aka tanada don walima ɗin, ta zo ta ajiye, babu laifi. Shari'a ya tabbatar da wannan, babu laifi. Eh? A eh. Amma da sharaɗi, idza kanat muta sattiratan, idan ta kasance ta suturta jikinta, idan ta kasance ta suturta jikinta, bata bayyanar da al'auranta ba, bata sa ƙaramin hijabi ba, ko kuma ta yi wani shiga wanda zai ɗau hankalin maza. Wa uminatil fitina, kuma ana ganin za a kuɓuta daga dukkan wata fitina, to babu laifi ta yi, ta zo ta raba. To amma irin yanzu halin da muke ciki, gafarta malam, babu laifi in ta yi, babu komai in ta sa hijabi tun daga sama har ƙasa ba kuma ba a ganin tsaraicinta ba, to wannan babu laifi, bai saba ma shari'a ba. An kuɓuta daga fitina, shine uminat minal fitina, an kuɓuta daga fitina, to babu laifi. To da aka ce idza kanat mutasattiratan, idan ta kasance ta suturta jikinta, wani irin kaya ne za ta sanya a ce wance ta suturta jikinta? Shine gaba na gaba, adabu suturati almashru'a lil mar'ati. Muje? Allah ya taimake mu. Idan muka zo sai mu ji